Magana kan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar kafar watsa labaran Iran ta ce gwamnatin ƙasar ta yi fatali da tayin tsagaita wuta don kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Amurka da kuma Isra'ila. An kashe Falasɗinawa 10 a Gaza bayan fada ya ɓarke tsakanin mambobin Hamas da kuma masu ɗauke da makamai da ke goyon bayan Isra'ila. A Najeriya, ƙwararru a fannin wutar lantarki a ƙasar sun fara tsokaci kan bashi naira tiriliyan 3 da miliyan 300 da gwamnatin ƙasar ta amince ta fara biya domin inganta samar da lantarki a ƙasar.
Wannan wani abu ne da zai ƙarfafa kamfanonin da ke sarrafa wutar lantarki gwiwa wajen sayo gas da kuma sarrafa wutar lantarki, wanda akalla zai dai rage abubuwan da ke faruwa a kwanan nan na rashin wutar lantarki.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasar NUJ ta lashe takobin ɗaukar mataki akan barazanar da ministan Abuja Nyesom Wike ya yi wa wani ɗan jarida.
Cikin mataki da za mu ɗauka akwai na fili, akwai na ɓoye. Na fili shine idan bai janye ba, za mu kirawo 'yan jaridun Najeriya gaba ɗaya su ƙauracewa zuwa ɗaukar rahoto daga ayyukan da yake a matsayin sa na ministan birnin tarayya na Abuja.
To waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, to amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Kafar watsa labarai ta ƙasar Iran ta ce gwamnatin ƙasar ta yi fatali da tayin tsagaita wuta don kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Amurka da kuma Isra'ila. Rahotanni sun ce tsagaita wutar zai fara aiki nan take tare da buɗe mashigar Hormuz.
Iran says that it wants a complete end to the war on all
Wakiliyar BBC ta ce Iran na so a kawo ƙarshen yaƙin kwata-kwata da mahara da ake kaiwa a Lebanon. Shugaba Trump ya bayyana shirin a matsayin mataki mai mahimmanci, sai dai bai kai a kawo ƙarshen yaƙin ba. Ƙasar Pakistan ta kasance mai shiga tsakani a tsakanin ɓangarorin biyu. Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare akan muhimman wurare a sassan Iran a yayin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce jirginta na sama na yaƙi ya kai hari kan jirage masu saukar ungulu da jiragen sama da ma wasu muhimman gine-gine uku a filayen jiragen saman da ke Tehran, babban birnin Iran ɗin. Rundunar sojin Isra'ilan ta ce ta kuma kai hari kan babbar masana'antar sarrafa albarkatun man fetur da dangoginsa da ke Asliya. Ministan tsaron Isra'ila, wato Isra'ila Israel Katz, ya ce a yanzu masana'antar tare da wata da ke kusa da ita, wadda ita ma aka kai mata hari, sun daina aiki. To ta tabbata cewa harin da Isra'ila ta yi niyyar kaiwa kan wani fitacce a Hezbollah a babban birnin Lebanon a jiya Lahadi ya kashe wani jagora a wata jam'iyya ta Kiristoci wadda ke sukar Hezbollah. Jami'ai sun ce harin ya kashe jagoran jam'iyyar da kuma wasu mata biyu waɗanda ke zaune a ƙasan hawan benen da mutumin yake. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta amince cewa harin da ta kai bai je inda ta so ba, sannan kuma ta nuna nadama kan harin wanda ya faɗa kan fararen hula. Wasu hotunan wajen da aka kai harin da aka ɗauka sun nuna yadda sararin samaniyar yankin ya turnuƙe da hayaƙi.
Waves of airstrikes also hit southern areas of the country.
Wakilin BBC ya ce an kai wasu hare-hare a kudancin ƙasar inda aka kashe mutum shida. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kashe Falasɗinawa 10 a Gaza bayan fada ya ɓarke tsakanin mambobin Hamas da kuma masu ɗauke da makamai da ke goyon bayan Isra'ila kafin Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare. Babu wani cikakken bayani akan faɗan da aka yi a sansanin 'yan gudun hijira da ke Maghazi. Wannan rikici na baya-bayan nan da ya kasance ƙalubale ga yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Hamas da kuma Isra'ila. Jami'an lafiya a Gaza sun ce an kashe Falasɗinawa fiye da 700 tun bayan cimma yarjejeniyar. Wata kotu a Rasha ta yanke wa tsohon gwamnan yankin Kursk hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 14 saboda aikata cin hanci. An samu Alexei Simonov da laifin almubazzaranci da kuɗin da ya kamata ya amfani da su wajen samar da abubuwan tsaro a iyakar da ke makwabtaka da Ukraine. Bisa Simonov na ɗaya daga cikin mutanen da aka yankewa hukunci saboda hannu a badakalar cin hanci a Rasha. Mutumin da ya gada a matsayin gwamnan, wato Roman Starovoit, shi ma ya harbe kansa bayan da ya samu labarin ana gudanar da bincike a kansa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi ƙarin haske kan yadda aka ceto wasu sojan saman ƙasar biyu daga Iran. Ya ce an yi sa'a ne aka harbo jirgin yaƙin da suke ciki. Mr. Trump ya shaida wa manema labarai a fadar White House cewa aikin ceton tamkar neman allura ne a cikin ruwa, inda sai da aka yi amfani da jirage fiye da 150. Sannan ya bayyana cewa an tarwatsa wasu jiragen Amurka a Iran don kaucewa ganin sun faɗa hannun abokanan gaba. Ga rahoton Habiba Adamu.
Shugaba Donald Trump ya bayyana aikin ceton sojojin Amurkan biyu da cewa wani abu ne mai cike da tarihi, inda ya kara da cewa hakan na nufin ba sa barin duk wani Ba'amurke a baya. Shugaban ya nuna murna da nasarar da ya bayyana mafi girma a neman gano waɗanda suka ɓata mafi ban tsoro a fagen yaƙi, inda ya ce zai iya zama aikin ceto da sojojin ƙasar suka taɓa yi mafi girma. Kuma abin da aka saba shine idan aka harbo jirgi a fagen yaƙi, musamman ma a yaƙi da gungu masu ƙarfi, ba zai yiwu a aika sojoji 200 don ceto mutum ɗaya ba. Yana mai cewa abu ne da ba a saba gwadawa ba, kuma wani abu mara kyau ka iya samun sojan ko sojojin biyu. Sai dai a wannan karan sun yi nasarar ceto mutanen biyu. Shugaban ya ce sun samu taimakon mutane da dama a ceton mai cike da tarihi, inda ya bayyana aikin ceton a matsayin wanda ke cike da haɗari, domin za a iya rasa sojojin duka 200.
A gaida Habiba Adamu. To idan muka je Najeriya, ƙwararru a fannin wutar lantarki a ƙasar sun fara tsokaci kan bashin naira tiriliyan 3 da miliyan 300 da gwamnatin ƙasar ta amince ta fara biya domin inganta samar da lantarki a ƙasar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya amince da matakin bayan nazari game da tsarin wato tarin bashin tsawon shekaru da ɓangaren lantarki ke bi, wanda aka ce yana cikin dalilan ƙarancin hasken lantarki a Najeriya. To kowane tasiri biyan wannan bashi zai yi? Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Tuni dai aka fara biyan bashin, kuma tashoshin samar da lantarki 15 da za su karɓi kimanin naira tiriliyan 2.3 sun sanya hannu kan wata yarjejeniya. Najeriya dai ta ce ta keɓe naira biliyan 501 daga ciki, kashi ɗaya cikin shida, inda zuwa yanzu ta ce ta biya naira biliyan 233. Dr. Ibrahim Ɗanbatta ƙwararre ne a fannin lantarki a Najeriya. Ya ce matakin zai ƙara wa kamfanonin lantarkin ƙwarin gwiwa akan aikinsu.
Wannan wani bashi ne da zan ce kamfanonin sarrafa wutar lantarki na Najeriya da kuma kamfanonin da ke ba da gas ga wayannan kamfanoni wayanda ake kira Gencos da kuma Gascos, wayanda suke bin gwamnatin tarayya wajen sarrafa wutar lantarki. Kasan da yake wutar lantarki a Najeriya ta kasu kashi uku ne: akwai kamfanonin da ke sarrafawa, sannan kuma akwai shi kamfanonin da ke dakon wutar lantarki, sannan kuma an kari la'akari akwai kuma kamfanoni waɗanda su suke rarraba waɗannan wutar lantarki waɗanda ake kira distribution company. Kusan kashi 70 cikin kamfanonin da ke sarrafa wutar lantarki suna amfani da iskan gas ɗin nan ne, wanda saboda rashin biyan wannan bashi shi yasa zaka ga ba sa iya samun daman da za su sayi su sarrafa wutar lantarki a rarraba mutane kamar yadda ya kamata. Wannan ai wani abu ne da zai ƙarfafa masu gwiwa wajen sayo gas da kuma sarrafa wutar lantarki, wanda akalla zai dai rage abubuwan da ke faruwa a kwanan nan na rashin wutar lantarki.
A baya-bayan nan matsalar ƙarancin lantarki ta daɗa ta'azzara, inda wasu rahotanni ke cewa babban layin wutar lantarki na Najeriya na da ƙarfin samar da yawan lantarki megawatt 12,000, amma kamfanonin samar da lantarki waɗanda ake kira da Gencos na iya samar da megawatt tsakanin 4,000 zuwa 5,000 ne kawai. Haka zalika ƙwararru na ƙiyasta cewa Najeriya na buƙatar yawan lantarki aƙalla megawatt 30,000 don wadata jama'ar ta kimanin miliyan 200. Tarin bashin da yi wa Najeriya katutu wanda shugaba Tinubu ya amince ya biya ya samo asali ne tun daga watan Fabrairun 2015 zuwa watan Maris ɗin 2025, a cewar wata sanarwa daga Bayo Onanuga, kakakin shugaban Najeriya. Gwamnatin Tinubu dai ta ce biyan bashin da ta faro zai inganta yadda 'yan Najeriya ke samun wutar lantarki da kuma haɓaka tattalin arziki. Sai dai Dr. Ibrahim Ɗanbatta ya ce biyan bashin kamfanin lantarkin wani ɓangare ne kawai na matsalolin da suka dabaibaye sashen.
Akalla in ka duba duka kamfanonin da ke sarrafa wutar lantarki za su iya ba mu kusan megawatt fiye da 13,000. Amma in ka duba za ka ga cewa akalla abin da muke samu ko kuma ake iya rarrabawa kamfanonin rarraba wutar lantarki wani lokaci baya wuce kamar 4,000.
Kana ganin idan ba a inganta yanayin kayan aiki ba, ba lallai a iya samun sauyin da ake buƙata ba duk da wannan biyan bashi kenan?
A wannan haka yake, amma kuma kamar yadda ka sani, ai yawanci rashin wutar lantarkin da ake da shi yanzu saboda rashin isasshiyar iskan gas Kamar yadda su wayannan kamfanoni suka faɗa, ba su da isasshen kuɗi la'akari da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, shi yasa yawanci zaka ga ba sa samun damar sarrafa wutar lantarki kamar yadda ya samu.
A ƙarshen watan jiya ma rahotanni sun ce Najeriya ta biya kamfanonin samar da lantarki Gencos jimillar naira biliyan 71.49 cikin kuɗaɗen tallafin lantarki da suka taru zuwa kusan naira tiriliyan 2 a shekarar 2025, a daidai lokacin da iyalai ke ci gaba da kwana cikin duhu da jurewa cizon sauro a yanayin zafi, cike da burin watan wata rana haske zai dawo gidajensu. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda al'ummar yankin da aka sace sama da mutum 30 a wata cocin ECWA a jihar Kaduna suka musanta ikirarin rundunar sojin ƙasar na kuɓutar da mutanen. Wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta wallafa a shafinta na X ta ce dakarunta sun yi nasarar murkushe harin da aka kai a ƙauyen Ariko da ke karamar hukumar Kaciya a jihar Kaduna, wanda ya kai ga kuɓutar da mutum 30 da 'yan bindigar suka sace. Sai dai Dr. Ariko Joseph David, shugaban wata ƙungiyar haɗin kai da ci gaban al'ummar Katurmi a yankin na Ariko a jihar, ya ce sun fara magana da 'yan bindigar da suka sace mutanen.
Gaskiya, kamar yadda kuka gani, mutanen da aka kwato ko guda ɗaya ba a rikin ba. Mutanen nan ko jiya ƙarfe 8 kidnapper sun kira su sanar mana da cewa bakin su sun shigo kamfin su lafiya, kuma suna nan tare da su.
Wato, kana nufin kun yi magana da su kenan?
Mun yi magana da su.
Amma kun tuntuɓi su sojoji da suka ce an kuɓutar da su, kila ko suna hannunsu?
To, suna hannunsu, sai sun kira waye sun faɗa musu wai suna hannunsu. A yadda mun gan wannan labarin, ba mu yi saurin rubuta rejoinder ba, ba mu yarda da wannan bayanan ba, don waɗannan bandits sun kira sun tabbatar mana cewa mutanen nan na hannunsu. Kagan ɗaya daga cikinsu wanda aka tafi da shi da wayan shi an so an kira yaron haifuwansu. Kuma ya tabbatar cewa ga sunan dukansu suna wurin camp na bandits.
Yaushe aka yi magana da su?
Karfe 8 jiya da yamma.
To yau kun yi magana da su?
Ba mu yi magana da su ba.
To yau kun yi magana da su sojoji?
Ba mu yi magana da sojoji ba. Tunda sector commander ɗin ma yau ne aka yi burial. Kuma sun je wurin burial ɗin, inda an kwato mutane ya da sun faɗa mana.
Kana nufin yau kun haɗu da su kenan, su jami'an tsaron? Yanzu da ka ce an yi magana da su waɗanda suka saci mutanen nan, sun buƙaci wani abu ne ko a'a magana kuke yi da su kawai akan me?
Ai da suka kira sanarwa ne, sun kira su sanar da mu cewa sun kai maganan ma me suke so ba a riga an shigo wurin ba.
Yanzu wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki shine jama'a suna cikin juyayi a yanzu nan ma an ka magana, jama'a suna magana ba su da gwamnati. Gwamnati ta yashe su, don a kashin gaskiya al'ummarmu a yan shekaru biyun nan jama'an da aka riga su rasa rayukansu saboda wannan attack ne sun fi mutum 156, kuma kuɗaɗen da an riga an biya sun wuce miliyan 100 yanzu nan. To kaga a gaba ɗaya yankin, tun da manoma ne, talakawa ne, ai asaran ya wuce abin da kana tunani. Roƙonmu shine a gwamnati su bi matakan da za a kawo mana jama'a mu. Mun riga mun rasa wanda an kashe, amma wanda suna hannun waɗannan barayin, gwamnati su bi matakan da za su kawo mana mutanen mu lafiya. Abin da muke so kenan, kuma a kawo mana jami'an tsaro a wannan yankin, in ba gwamnati tana da niyya a kore jama'a a wannan yankin ba ne.
Dr. Ariko Joseph David, shugaban wata ƙungiyar haɗin kai da cigaban al'ummar Kuturmi a yankin na Ariko a jihar Kaduna da ke Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 9 ne saura minti 16. Haka lokacin yake a Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin yamma daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin da ya kundi cewar Isra'ila ta kaddamar da sabbin hare-hare a kan muhimman wurare a sassan Iran a yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin ƙasashen biyu. Babban bikin al'adu na Lagos da ake gudanarwa a kowace shekara ya sake mayar da sassan birnin da kyawawan launuka da sautuka.
Wanda ke zama babbar alamar haɗin kan ƙasa a cikin mabambantan al'adun raya bikin Ista a Najeriya. Yawanci ana gudanar da bikin ne a matsayin wani ɓangare na bikin 'yan asalin Legas, amma na bana ya zarce tsohon tsarin, inda ya mayar da hankali kan samar da zaman lafiya a tsakanin dukkan ƙabilu da kuma addinai. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun daga jerin gwanon dawakai har zuwa raye-rayen gargajiya, bikin ya nuna muradin jama'a na neman kawo ci gaba da haɗin kai a tsakankaninsu. Mahalarta bikin sun haɗa da manyan jami'an gwamnati da talakawa waɗanda suka taru domin gudanar da bikin tare da addu'o'i domin a samu mafita game da matsalolin rayuwa da tattalin arziki da rashin tsaro a ƙasar. Wannan ƙayataccen biki ya samu jagorancin tawagar mahalarta bikin da ke akan gwamman dawakai suna kilisa, yayin da mutane kuma suke sanye da tufafin alfarma da holuna masu ado da ratsin ja da fari. Da yawa daga jama'ar gari sun cika titi suna kashe kwarkwatar idanuwansu, yayin da raye-raye da aman buga sautin ganguna ke tashi, inda kowane taku da suka yi ke nuna haɗin kai tsakanin mabambantan ƙabilun Najeriya.
An tashi lafiya.
Wannan taron na yau, kowane lokaci, kowane shekara ake yin shi. Irin culture na Yarabawa na namu na Lagos. Every Easter ake yin shi, a Yarabawa suke yin shi na Lagos.
Adebayo Bright sanye da fararen kaya da ratsin jajayen kyalle na cikin waɗanda suka gudanar da bikin, inda suka zagaya suka zagayo cikin ƙwaryar birnin Lagos.
This day is so amazing to me, so adorable and super. It's a great day for me and my family.
Wannan rana abin alfahari ce kuma mai matuƙar ƙayatarwa gare ni da iyalina. Yayin da muke gudanar da gagarumin bikin Carnival na Legas wanda gwamnatin jiha ta shirya. Wannan taro wanda ya haɗa kowa da kowa har da shugaban ƙasa, gwamnoni da sauran jama'a dandalin TBS yana zama babban saƙo ne na haɗin kai da ci gaban ƙasa baki ɗaya ta hanyar halartar ƙabilun Igbo, Hausawa, Yarabawa da ma wasu da dama.
Sauran waɗanda suka albarkaci bikin, ciki har da James Shingo, wani ɗan arewa mazaunin Lagos, sun bayyana taron a matsayin madubin haɗin kai.
Wannan abu ne wanda na haɗin kai na jama'a, kuma ina fata arewa da kudu da ko'ina su samu su yi kwaikwayon haka, su dinga haɗa kan mutane. Ba abun Easter Monday ba ne kawai, babu wannan abun, ba maganan musulmi, ba maganan Christian, ba maganan Inyamuri, ba maganan Berebe, abu ne na haɗin kai na jama'a.
Masu sharhi kan zamantakewa na ganin cewa haɗuwar mutane daga mabambantan addinai da ƙabilu a wannan lokaci na Ista wani babban babi ne na kawar da shingen da ke haifar da tarnaƙi wajen kawo ci gaban Najeriya, wadda suke fatar ta zama fitila ga sawayensu, haske kuma ga tafarkinsu a ƙasa mai yawan ƙabilu da yawan al'umma sama da miliyan 200. Duk da yanayin nishaɗi da kaɗe-kaɗe masu ratsa zukata da jan hankali, talakawan da suka halarci bikin sun yi amfani da wannan dama wajen bayyana fatar samun sauƙin tsadar rayuwa da wanzuwar zaman lafiya. Sun nuna shauƙin cewa irin ƙarfin haɗin gwiwa da farin ciki da mahalarta bikin suka nuna a wannan biki na Easter, jama'ar na cewa Allah ya sa wannan ya zama sanadin yin bankwana da ƙuncin rayuwa da rashin tsaro a zahiri. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasar ta buƙaci ministan Abuja, babban birnin tarayyar ƙasa, Nyesom Wike, da ya janye kalaman da ya yi wa wani ɗan jarida Seun Okinbaloye da ke aiki a kafar talabijin ta Channel. Ƙungiyar ta ce idan har bai janye kalaman nasa ba, to za ta ɗauki mataki. Nyesom Wike dai ya yi wa ɗan jaridar na Channels barazanar zai harbe shi bayan ya gabatar da wani shiri da ya shafi siyasa. Alhassan Yahaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa wato NUJ, ya yi mini ƙarin bayani kan matsayarsa a game da kalaman ministan babban birnin tarayyar Najeriya.
A matsayin mu na ƙungiya muna Allah wadai da kalamin Wike. Na biyu kuma muna kira ga ubangidansa shugaban ƙasa ya gaggauta ɗaukar mataki akan irin waɗannan kalamai da ya yi. Na uku kuma matsayin mu na 'yan jaridu muna kiransa da ya janye waɗannan kalamai nasa, in ba haka ba kuma za mu ɗauki mataki. A cikin mataki da za mu ɗauka akwai na fili, akwai na ɓoye. Na fili shine idan bai janye ba za mu kirawo 'yan jaridun Najeriya gaba ɗaya su ƙauracewa zuwa ɗaukar rahoto daga ayyukan da yake a matsayinsa na ministan birnin tarayya na Abuja. A matsayinmu na 'yan jaridu, aikinmu yana ɗaya daga cikin aiki da kundin tsarin mulki ya ba mu dama mu fito mu yi, mu ilimantar, mu faɗakar. Sa'annan kuma babu jayi, babu tsoro, ba ja da baya, muna nan kuma muna ƙara ƙarfin gwiwan 'yan jaridu da kowa ya fito aikinsa bilhaƙi da gaskiya da amana.
Habiba, koma gida ki buge miki ido. Zan ce miki tashi wanke miki ido.
Menene matakan ɓoyen kuma?
A matakan ɓoye ba za mu iya faɗin su a nan ba, sabila da waɗanda akwai hanyoyi da za mu bi sannan mu ɗauki waɗannan matakai ɗin kamar da na gaya miki, amma dai na gaya miki wanda za mu ɗauka a fili. Sannan kuma in Allah yarda za mu ci gaba da kiran kuma 'yan jaridu mu ƙara ci gaba da wayar musu da kai da kuma ba su horo na musamman, domin kuwa magana ta gaskiya a canjin yanayi da kuma canjin yanayin aikin jarida ya kamata mu kanmu 'yan jaridu ya zamana cewa mun canza tsarin mu kuma mun fito mun yi haƙƙi ba tare da jin tsoro ko shakkan wani ba, ba tare da barazana da wani zai baka ba. Ya zamana cewa akwai jajircewa da kuma wato dogaro da kundin tsarin mulki da ya baka dama ka yi aikinka da da gaskiya da amana.
To misali daga cikin